Watan Ramadan tun daga farkon shigansa har ran da zai fita rayuwa ce a cikin albarka. Yana daga cikin abin da watan Ramadan yake ɗauke da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, ran da daren farko na Ramadan ya kama, operation din ana fara shi ne daren farko. Yadda muke zaunan nan sai aka ce an ga wata, to yanzu Ramadan ya shigo, to duk alherin Allah daga yanzu ake fara sake shi. Kaga ai sai da asuba tukunna mu ɗauki azumi, to amma dai daren ya riga ya shigo. Annabi ya ce to idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, sufidati shayatin wa maradatul jin. Annabi ya ce za a kama dukkan gangararrun shedanu da aljanu sai a daure su, saboda a ba ma bayi dama na neman kusanci a wajen Allah, su samu dama na bauta ma Allah. Duk wani abu da zai zama tarnaki mabawa wajen tsayuwa game da ɗa'a ma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yi umarni a daren, daren na shiga duka a kama su a ɗaure su. Wa gullikat abwabun nar, Annabi ya ce za a kama ƙofofin wuta duka a kule. Falam yuftah minha babu, Annabi ya ce ba za a buɗe wata ƙofar wuta ba sai kuma watan Ramadan ya fita. Daga inda aka ce Ramadan ya shiga an ga wata, Ubangiji zai ce wuta duka a kama ƙofofinta a kule. Muna buga misali kamar gidan mai ne, ko akwai mai ɗin, in an kule gidan ai ana gaya maka ba na sayarwa ba ne. To abinda Ubangiji ke nuna maka a Ramadan ba harkar wuta ake yi. Shi yasa Annabi ya ce in dai Ramadan ya shiga har Ramadan ya fita mutum bai tsira ba, Annabi ya ce kawai dama ba mai rabo ba ne. Daren farko na Ramadan yana shiga, duk wata ƙofar wuta Ubangiji zai ce a kama ta a kule ta. Rahama ta Allah. Falam yuftah minha babun, ba wata ƙofa da za a buɗe sai kuma Ramadan ya fita. To daga inda kuma aka buɗe ba da a sake kule ƙofar wuta ba sai kuma ran da Ramadan ya sake shigo. Wa futihat abwabul janna, Annabi ya ce kuma Allah zai sa a buɗe ƙofofin aljanna. A Ramadan shiga aljanna ba road block a hanyar shiga aljanna. Duka ƙofofin aljanna Ubangiji zai ce a buɗe su. Falam yuglaq minha babun, ba ƙofa ɗaya da za a rufe har sai ran da aka ce kuma an ga watan Shawwal, Ramadan ya fita. Shi yasa su magabata suke dukufa wajen roƙon Allah ya kai su Ramadan, ya kai su Ramadan, domin akwai damammakin da Allah ya ba mu bayi wadda in ba a Ramadan ba babu wannan dama. Allah zai ce a kama ƙofofin wuta duka a buɗe, a kama ƙofofin wuta duka a buɗe. Walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kullu layla. Annabi ya ce kuma akwai adadi da Allah ya keɓe duk dare za a dinga ‘yantar da su daga wuta. Annabi ya ce kowane daren Ramadana har kuma sai ran da Ramadana ya fita. Idan aka ce yau Ramadan ya shiga, an ga watan Ramadan, to daga yau za a fara ‘yanta bayi dubun dubatan da Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu, waɗanda inda kafin Ramadan ne kawai sai yadda al'amarin Allah ya kasance. Za a ƙirga iya adadin da Allah ya ƙirga ya bayar a ‘yanta su, ba su ba wuta. Waɗannan mutanen an sallame su, an sallame su. Gobe za a sake ware wannan dubun dubatan, su ma an sallame su. Jibi za a sake ware wannan dubun dubatan. Duk daren Ramadan akwai adadin da Allah kaɗai ya san iyakacinsu, wadda Allah zai ce waɗannan sun tsira, sun tsira, ba su ba wuta, ba wuta ba su. Ba za a daina wannan ‘yantawan ba sai ran da aka ce Ramadan ya kai. Wadda in ba a Ramadan ɗin ba, babu wannan damar.
Idan ba ranar Arfa ba? Duk dare, duk dare, malam, ka yi lissafi yadda wannan rayuwar take. Wani fa inda zai kai labari kawai shigansa Ramadan, kawai shigansa Ramadan ne. Za a sa sunayensu, waɗannan an sallame su, ba su ba wuta, ba su ba wuta. Wadda inda kafin Ramadan ɗin ne da ba haka labarin yake ba. Wannan alfarma ce ta Ramadan ya shigo, an dinga ‘yanta bayi har kuma randa Ramadan zai fito. Wannan na daga cikin alkhairin watan Ramadan.